An dakatar da wani jami'in jinya a ƙasar Indonesiya bayan da ya amsa laifinsa na cire rigarsa ta kariya domin yin luwaɗi da wani majinyacin coronavirus. Asep Gunawan na ƙungiyar Jami'an Lafiya ta ƙasa ya ce gaskiya ne akwai raɗe-raɗin faruwar wannan lamari a asibitin Wisma Atlet Emergency, kuma za a ladabtar da mai laifin kamar yadda doka ta tanada. Jaridar Sun ta ƙasar Ingila ta ce lamarin ya bayyana ne lokacin da majinyacin ya wallafa labarin a shafinsa ta Twitter. Ya ɗora hoton hirar da ya yi da jami'in jinyan ta kafar WhatsApp da kuma hoton kayan kariya na jami'in jinyan jibge a kan dakali yayin da suke tafka wannan ta'asa. To, ko ya mutane suke ganin wannan lamari?
Sunana Abubakar. To, gaskiya farko dai al'amarin nan akwai ban dubawa. Kyauta kam ni a tunanina bai kamata a bar su a bangon duniya suna numfashi ba.
Sunana Abdullahi Yusuf. A zahirin gaskiya, abin da za mu duba a wannan wurin, ya aikata laifi fiye da sanin tunanin ɗan adam ma. Ni ba na tunani a ce akwai wani hukuncin da za a masa ya dace da shi. Har ga Allah, ina ga shi wannan ba Allah kawai a riƙa a gicciye sa kawai.
Laftanar Kanar R. Hawin ya ce sun miƙa wannan lamari ga hedikwatar 'yan sanda na Jakarta tare da jami'in jinyan don ya ba da cikakken bayani, shi kuma majinyacin ya ci gaba da zama a cibiyar killacewa. Bayan da aka sake musu gwajin wannan ciwo, an gano cewa jami'in jinyan bai kamu da cutar ba. Sai dai kowanne daga cikinsu zai yi zaman kaso na shekaru 10, matuƙar dai kotu ta tabbatar da laifin nasu. Ƙarshen rahoton kenan. Bashiru Ibrahim, Sarewa Rediyo daga Yola a Najeriya.